Shirin gangamin wayar da kan al'umma kan mahimmancin karɓar rigakafi ya ƙarƙare da samun ɗimbin nasara. Shirin na watanni 3 ya samu goyon bayan haɗin gwiwar Asusun Tallafawa Ƙananan Yara na Duniya (UNICEF) da Gwamnatin Jihar Borno, PALU da sauran abokan hulɗa. Aikin ya samu ɗimbin tagomashi, a cewar Dr. Hassan Malgwi, likitan UNICEF.
Gangami ne na wanda matasa suka yi na yanda za a ga cewa an haɓaka wannan karɓuwan rigakafi da mutane ya kamata su yi. So abu ne wanda aka yi shi na wata 3, yawanci dai wanda ake bawa na yara. So mun ga cewa abin nan da suka yi ya ƙara karɓuwan allurai a wannan wajajen nan da suka yi wannan abubuwan. Don dama a ainihin an so a samo irin kashi 25, amma abin da muka gani shine har an samo kusan kashi ƙaruwa da kashi kusan 40.
Hajiya Fati Ali ita ce daraktar kula da ɓangaren cututtuka da rigakafi ta Hukumar Lafiya Matakin Farko a Jihar Borno, kuma ita ce ta wakilci Babban Sakataren Hukumar, Farfesa Muhammad Arab Alhaji, a wurin taron.
Matasan nan su suka haɗa kansu suka zo Borno State Primary Health Care Development Board, suka ce suna so su yi aiki da mu, suna so su yi aiki din a wani fanni, suna so su buɗe, suna so su yi expanding coverage na immunization, routine immunization a facilities. So sai muka kira su, muka sa su jiki, muka kira UNICEF, muka ce don Allah ta taimaka mana. Yaran nan za su fita a facility guda 10, da asibiti guda 10. A cikin asibiti guda 10 nan za su yi aiki na wata 3. Mu ga wani asibiti ne ta fi samun mutane na yara na immunization. So a wannan bisa wannan za a ba su rewards, za a ba su wanda ya zo farko za a bashi, na biyu ma za a bashi, na uku ma za a bashi. Yaran nan sun yi aiki da mu, sun yi ƙoƙari, saboda yanzu haka in ka duba facility din, ka duba roster namu, gaskiya immunization ya improving.
Wasu daga cikin waɗanda suka gudanar da aikin sun bayyana yadda aka yi har suka kai ga samun nasara.
Wannan gasa ne wanda aka tara matasa guda 30, aka raba su cikin unguwanni guda 10 don su je su taya wa'annan primary health care din wajen ganin cewa an samu rigakafi a cikin wannan communities din.
A wayar da kan mutane game da rigakafi ma yaransu, sabida illar da rashin rigakafi yake kawowa. So amfani da aka yi da yara waɗanda su ne matasa, sannan su suka san me yake faruwa a inda suke, ya sa mutane da yawa, mata da iyaye da yara waɗanda dama ba su da ilimi game da rigakafin, sun samu ilimi mai kyau a kai.
Masana kiwon lafiya dai na cewa rigakafi ga al'umma don tabbatar da ƙoshin lafiyar al'umma. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.